Masu kallon mu da sauraron mu, kuna kallon mu ne da kuma sauraron mu daga tashar Albani TV, Kainuwa da Shan Allah, a cikin shirin nan namu na Ci Bari Kallo. Ci Bari Kallo shiri ne wanda yake kawo muku girke-girke da dama wanda uwar gida za ta iya ƙayatar ma gidanta da mai gidanta gaba ɗaya da shi. A yau ma dai cikin ikon Allah mun ƙara zuwa muku daga kamfanin H&M Enterprises, wanda suke siyar da kayayyakin kicin kuma suke harkoki na maƙwalashe, wanda a yau muna tare da ita shugaban wannan kamfani wadda za ta yi mana wannan girki namu a yau, wanda za ku gani duk yanda step by step ɗin abubuwan da ake buƙata da kuma kayayyakin da kike buƙata, musamman yanzu da muke cikin wata na alfarma, watan albarka. Sai kuma ni mai gabatarwa Muhibbat Hamza Shitu nike fatan za ku kasance tare da mu har zuwa ƙarshen shirin domin ku fa'idantu da wannan shiri. Malama Hannatu Ummu Abdurrahman, assalamu alaikum. Muna miki barka da zuwa wannan shiri namu a yau.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Hafsa, barkanmu da rana.
To gashi Na'am. Gashi mun ga ababe da kika kawo mana. To muna son mu ji daga gare ki abin da kike son yau ki dafa mana, sai kuma nan mu shiga ka'in da na'in a cikin abubuwan da za a dafa mu ga yadda za a sarrafa su.
Na'am. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, yau na zo muku ne da za mu yi spring rolls tare da kunun aya, wai kunun gyaɗa na can wanda 'yan wani kalan kunun gyaɗa wanda wurin ɓangaren 'yan Yola, Maiduguri suka fi sanuwa da shi.
Amfani da shi, na'am.
Ba don komai ba, domin muna son uwar gida ya zama tana ɗan caccanza abubuwa, ba normal kunun tsamiya da ƙosai ko ƙosai da alale ba. Ya zama watan Ramadan wata ne mai alfarma kuma ana ɗan samun canjin yanayin abubuwa. Allah ya sa mu dace.
Na'am, amin ya hayyu ya qayyum.
So
To yanzu a wurin haɗin kayan spring rolls, ababen da ake buƙata.
Eh.
Na'am.
So muna buƙatan abubuwa ne ɓangare biyu. Akwai ɓangaren shi ainihin yanda za mu yi batter ɗin, sukan ce mashi batter, shi dama shi fulawa wanda ake buƙatan fulawa, ana buƙatan corn flour, ga yi nan, shi ma amfanin shi yana ɗan ƙara mashi tauri ne inda ba zai sha mai ba. Sannan sai ɗan gishiri, sai ruwa.
Gishiri.
Ga gishirin mu a nan, sai ruwa. Za mu haɗa mu ɗan dama.
Ga kayan spices ɗin mu nan.
Sannan za mu dama shi ne a cikin bowl.
Wannan menene, malama?
White pepper.
Eh, gaya mana wannan white pepper ne nan?
Za mu zo ɓangaren shi.
Nan kuma, okay, to.
So idan mun haɗa mun dama, bayan kuma mun sossoya shi abun, muna buƙatan wani filling ake ce mishi, abubuwan da za mu zuba a cikin spring rolls ɗin.
Na'am. Na'am.
Shi kuma shine muke buƙatan abubuwa kamar haka.
Na'am.
Number one, akwai cabbage, akwai carrot, akwai green pepper, akwai albasa, onion, sannan akwai white pepper, spices ɗinmu, sinadaran ƙanshinmu da sinadaran ɗanɗano na Maggi da curry da gishiri, dukansu wanda za mu haɗa mu ɗan soya, sai ya zama a ciki za a sa ana nannaɗewa.
Na'am. Na'am.
Wanda za ku biyo mu a hankali domin ganin yadda muke gudanar da wannan abu.
To, yanzu gashi mun zo inda za mu haɗa shi fulawan kenan.
Yawwa. So uwar gida za ta ɗauko.
To yanzu wannan abun awo ne, malama?
Eh, wannan shine muke ce mishi measuring spoons, wanda yake ɗauke da Eh, a cikin saiti ne yake zuwa.
Wanda yake zuwa cikin seti. Na'am.
A kwalin shi suna zuwa guda shidda ne.
Eh.
Tun daga 1 cup, half cup, quarter, sannan akwai 1 tablespoon, akwai half teaspoon.
Eh.
So duka wa'innan dai kayayyaki ne na ma'aikata da mace za ta iya samun su a wannan kamfani namu na H&M.
Na'am. Na'am. Na'am.
So wurin awo,
Wannan shine daidai Half cup.
wannan shine half. Eh, half cup.
To yanzu
Tsarin awon ma'aikata kicin ba tsiri ake yi da shi ba, faɗi ake da shi. So in kin sa half, za ki ƙara. Za ki yi flattening ɗin shi. Biyu kenan. So shi kuma corn flour ɗin rabin shi akan sa. Domin ya taimaka mishi.
Ok, kenan yanzu wannan fulawan gwangwani ɗaya kenan.
Wannan fulawa gwangwani ɗaya kenan. To shi kuma wannan za mu sa rabi kenan. Shi amfanin shi kamar starchy ne.
Eh, corn flour.
Zai ƙara mishi tauri yanda ba zai zama ya yi sha mai ba.
Yanzu da na je kasuwa na ce ina buƙatan corn flour wurin masu provision ko masu fulawa.
Wurin masu sai da kayayyakin provision Eh, za su baki. Masara ne fa suka mai da shi a turanci haka. Suka markaɗe shi irin markaɗen nan mai laushi ya zama haka. So wannan kun ga shi half cup. Sai ɗan gishirinmu. Shi gishiri kullum ɗan sinadari ne da akan ce to taste, ya ɗan bashi ɗan ɗanɗano. Muna tare da whiskan mu. Za ki ɗan juya abinki.
Ɗan gauraya.
A ɗan gauraya shi ya zama ya haɗe. Tunda abubuwa biyu kika haɗa. So bayan haka Gishiri da corn flour da abu.
Abubuwa uku kenan har da gishiri.
Bayan haka akwai ƙwai da akan ɗan kaɗa a sa.
Ƙwai guda ɗaya.
Ƙwai guda ɗaya.
A fulawa gwangwani ɗaya.
Eh.
Uwar gida, kina buƙatar ki riƙa riƙe ma'auni yadda ake a'auna komai saboda ya baki result mai kyau. To yanzu kin ga fulawa gwangwani ɗaya, kina buƙatan ƙwai guda ɗaya, kina buƙatan corn flour rabin gwangwani. A shi guda, eh, shi rabin gwangwani kenan. Sai gishirin ki ɗan kaɗan domin ɗanɗano.
Shi ma ruwa za ki amfani da ruwa. Wannan ɗin amfanin shi ba cup kaɗai ya tsaya ba, har da mils. Yana lissafin mils inda ake lissafin ruwa.
Za ku ga wurin jikin shi,
Wannan yana daidai da 125 mils. So kin ga biyun shi, ɗan mathematics zaki yi, kina da 250 mils kenan. Biyun shi. Kina da 250.
To kenan dai komai a yi shi da awo.
Komi a yi shi da awo ya fi tsari, kuma shi ne zai zama miki yau ba za a ce yau ya yi daidai, gobe bai yi daidai ba da izinin Allah. Idan ya zama komi ana yin shi da tsari yauwa da kuma awo.
Da awo.
So za ki riƙe kuma yau ba zai zama kamar yadda na ce ba. Kullum zai zama insha Allahu kina samun abinki yadda ya kamata. Ga wannan whisker yana da daɗin irin wannan saboda zai ɗan markaɗe miki abin ya zama kin
Shi na ga har burge miya ma ana iya yi da shi.
Sosai kuwa, sosai.
Masha Allah. Shi har fura dai naku na Fulani duk za mu iya birgewa da shi.
Wajibi. So kin ga ya ba mu consistency mai kyau. Yanda kamar alal misali normal wainan fulawa da akan ce na Bahaushe, to haka nan zaki ki tabbatar ya zama yauwa, Babu gudaje.
A dai kakkaɗa babu gudaje.
Ya yi laushi. Kin sami kwaɓinki mai kyau kenan. Yanda za ki ji daɗin aiki insha Allahu.
Uwar gida, kar ki nisa da mu, yanzu za mu je ga gashi. To masu kallon mu da sauraron mu dai, kun ga yanda malama ta haɗa mana shi kwaɓin fulawa. To yanzu kuma za a je ga fillings ɗin, wato abubuwan da za a sa a cikin shi spring rolls ɗin. Kamar dai kun gani duk farko dai duk ta nunnuna muku abubuwan, ga su nan duk an yayyanka su, an yi dicing ɗinsu, ga kuma ababen da ake buƙata. To yanzu za a je ga aikatau ɗin da za a yi kawai na filling ɗin.
Na'am. Kamar yadda na yi bayani, kun gani shi abu ne wanda yake mai arha, bayi da buƙatan kashe kuɗi da yawa, tunda dai kabeji kin gani wannan kabeji ki ko na ƴan ₦50, Ko 70 ta ishe ki. Sai ɗan albasa, sai carrot, sai ɗan koriyan tattasai, sai ɗan sinadaran ƙamshi da na ɗanɗano.
Carrot. Na'am. Na'am. Na'am.
So ku biyo mu ku ga yadda za mu ci gaba da aiki insha Allah.
Na'am.
Kun gani wannan cokali da kuke gani, duk su ne wa'innan kayan aiki da muke amfani da su, ba su kama wuta, ba kuma su ƙurjina tukunya, su ne akan ce ma non stick. Suna da daɗin aiki ga uwar gida a kicin.
Na'am.
Ina buƙatan za ki ɗan zuba mai kaɗan a cikin.
Eh, tunda yanzu za mu yi deep frying za a mai ko?
Eh, za mu ɗan soya ɗan sauce ɗin namu ne. Kina buƙatan ɗan mai kaɗan.
Kin ga shi ma man dai ba wai za a cika ba ne.
Eh, ɗan kaɗan ake buƙata.
Komai naki daidai daidai.
Eh.
Wanda yake ba zai ci miki kaya da yawa ba.
Ba zai ci kaya da yawa ba, kuma a lafiyance baki illata lafiyanki ba, saboda mun san illan wa'innan kayayyaki.
Eh. Na'am. Eh. To yanzu duk sai a zuzzuba.
Yanzu za mu fara da
Kabejin ko?
Eh, za mu ɗan fara da albasa kaɗan.
Ok. A ɗan soya man.
Mm.
Kuma magin mu bari mu ɗan ɗauka.
Sannan sai ya ɗan soyu, shi mun san albasa sirri ne na girki.
Na'am.
Yanzu daga ɗan sa ma man nan albasan nan mun ji yanda ƙamshi ya ɗan fara fitowa.
Ƙamshi yake tashi. Tun daga ƙofar gida mai gida ya kusa buɗe baki.
Yawwa.
Hancin shi ya gama ɗiban ƙamshi.
Ya fara. Eh.
Na'am. Shi kuma wannan an sa mai kabeji.
Uwar gida za ta ga kaman kabejin haka da yawa. To shi da yake kamar yadda muka sani abu ne wanda laƙumewa yake yi.
Na'am. Ruwa ne yawancin jikin shi.
Ruwa ya mishi abun nan. To shi ne amfanin.
Mm. Mm. Kuma yanzu daɗin daɗawa wannan duk ko akan gawayi za ta iya yi ko?
Sosai kuwa.
Na'am. Na'am.
Za ki yi abinki a gawayi. Bari mu za mu ɗan fara sa ɗan sinadaranmu saboda mu ji daɗin ya zama ya juyu sosai.
Mm. Mm. Mm.
Wannan sinadarin kori, akwai na black pepper, akwai na white pepper.
Mm. Mm.
Mun san wa'innan kayayyaki duka dai ɗan ɗanɗano ne, ba a buƙatan a cika su da yawa.
Mm. Eh.
Sannan sai gishiri, sai kuma sinadarin maginmu wanda mun ɗan haɗa magi kala-kala.
Sai magi. Mm. Eh.
Sirrin hakan shine a ɗan sami bambancin taste.
Mm. Eh.
Uwar gida ya zama tana da ɗan mu'amala da magi kala-kala, kar ta cika, kuma sannan ya zama dai tana ɗan amfani da kala-kalan magi.
Ba sai ta cika ba, ko ɗan daidai daidai. Mm. Mm. Mm.
Idan muka lura za mu ga ya fara laƙumewa tun yanzu.
Eh, yana ta laƙumewa shi ma.
To daga haka za ki iya ɗan fara ƙara albasanki
Okay.
saboda su taru su dafu tare.
Mm.
Sannan za ki iya ƙarasa ɗan karas ɗinki da kika ɗan yanyanka shi.
Karas ko? Mm. Shi ma dai wannan karas dai kamar na 100 ya ishe ki. Ko na 50 ma.
Sosai kuwa.
Tunda yanzu lokacin shi ne.
Ai shi wannan abu ne mai arha sosai.
Na'am.
Idan Allah ya sa ba ya buƙatan wani kashe kuɗi, kuma za a ɗan burge mai gida a bisa normal ƙosan da aka fara.
Mm. Mm. Na'am.
Don wannan ma sai ƙila ma har ya fi arha ga ƙosai da koko.
Eh, tunda yanda komai tsadan nan.
Eh, wannan sinadarin koriyar tattasai ne, ita ma tana fitar da ƙanshi mai ma'ana sosai a irin ɗan girke-girke haka. So uwar gida idan tana tare da mu, in kika lura za ki ga inda muka cika tukunyan, kin ga inda ya koma.
Ta laƙume.
Yana ta ɗan laƙumewa.
Kuma ɗan wuta daidai ɗan daidai.
Ɗan wuta ɗan daidai kake balbala mishi wuta. Kar kuma ya ƙasa da yawa. Yanzu dai za ki ji ƙanshi ga nan, alhamdulillah. Masha Allah. Ka iya kashe.
To, masu kallon mu da sauraron mu, ga su nan dai,
Wannan ɓangaren.
H&M ta gama haɗa mana kwaɓin fulawa, ga kuma fillings ɗin kuma nan an zo, yanzu ne za a zo wurin nannaɗa, yadda ake nannaɗa. To, Hajiya, gashi na ga wani abu ne nan, wani na'ura ne nan.
Wannan suna ce mishi crepe maker. Shine abun gashi. Da shine muke gasa wannan fulawa, inda zai zama yayi faɗin da za mu zuba ɗan wani abubuwan cikin kwamulasun, sai a nannaɗe abun. Ku tafiyo kuna biye da mu, za ku lura insha Allah. So shi wannan abu non stick ne, baya kamawa da izinin Allah. Bayan ƙullunmu da muka dama ɗazu, za ki zuba shi a plate, sai ki dangwala.
Sai a samu plate mai ɗan faɗi.
Eh, za a samu plate mai ɗan faɗi wanda zai shiga. Sai ki dangwala wannan abu na. In kin dangwala, za ki ɗan bar shi minti 1. Cikin izinin Allah, nan da nan zai zama Ya gasu.
Ya gasu. Na'am.
So uwar gida idan ta lura, gashi already har ya gasu. Wanda da ɗan hannu kaɗan za ki ɗan ɓantaro ki, dama dai ya zama kin wanke hannu domin maintaining tsafta. Za ki ɓamɓaro shi. So bayan kin ɓamɓaro shi, za ki sa a plate. Sai ki ɗibo fillings ɗin nan naki, sai ki ɗan zuba a gefe haka. Bayan kin zuba a gefe, dama kina nan da ɗan kwaɓin fulawan ki da kika yi, wanda shine kaman gam da zai ɗan taimaka miki wurin riƙe wannan abu.
Wurin liƙewa.
Eh, so sai ki kamo baki ɗaya, sai ki nannaɗa. Nannaɗe na farko, sai ki ɗauko gefe. Uwar gida ta lura da wannan sosai fa. Za ki ɗauko gefe nan ki nannaɗo shi. Sai ki ɗauko ɗayan gefen, shi ma sai ki nannaɗo shi haka. Kamar ɗan wasan yara. In kika nannaɗo, sai ki ci gaba da ƙara nannaɗewa. In kin nannaɗe shi haka, sai ki ɗibo wannan ɗan gam na fulawa da kika kwaɓa. Fulawa ne kawai da ruwa. Za ki sa a baki wanda zai taimaka miki.
Ya gome ɗin shi.
Eh, ya gome ɗin shi. Sai ki ci gaba da nannaɗawa. Ki ci gaba da nannaɗawa. Ki ci gaba da nannaɗawa. Cikin izinin Allah, ga abinki ya zama ya nannaɗa.
Na'am.
Ya zama ready. So sai ki je ki ta jera su haka, ki ta jera su haka har ki gama da izinin Allah.
Har ki gama duka. Na'am, shikenan. To, masu kallon mu da sauraron mu dai, gashi nan dai Ummu Abdulrahman ta gama nannaɗa mana spring rolls ɗinmu kamar yadda kuka gani. Yanzu kuma an zo wurin suya, ga mai nan za ta fara suya yanzu, sai mu ga kuma yadda za a mai suya.
So kamar yadda muka gani, shi spring rolls ba a gasa shi a kaman cake ko kuma a ce a yi mishi suya kamar na kwai. Soya shi ake yi, wanda Bature yake ce ma deep frying.
Deep frying, na'am.
Za a zuba mai sosai, sai a rinka tsumbula shi, sai ya soyu cikin izinin Allah, ya yi brown, sai a kwashe.
Na'am.
So sauran kaɗan man mu ya ɗan ƙarasa. So a haka don uwar gida za ta gan shi, kin ga a nannaɗe yake, ba maganan buɗewa, Ba kuma da izinin Allah.
Kuma gashi an sa gam an manne shi.
Gashi kuma an sa gam an ɗan manne shi.
Wannan fulawan da aka kwaɓa da ruwa.
Eh.
Na'am. Yanzu ga mai nan yayi zafi.
Za ki ɗan zuba. Bismillah.
Kun ga dai gashi dai a talauce zan ce ko a ba a ce mai talauci ba, eh, amma dai kun ga ba a kashe kuɗi da yawa ba.
Cikin sauƙi ba tare da kashe kuɗi masu yawa ba.
Gashi nan kuma za a samu abin da ake buƙata. Wanda kuma Ummu Abdulrahman, wannan da zaki je eatery ki ce zaki siya, zaki ga kuɗi ne mai tsadan gaske.
Da izinin Allah. Sosai kuwa. Sosai.
Wanda kuma ki ga ma size ɗinsu ma bai kaiwa haka.
Bai fi ma rabin wannan ba, za ki ji ana kira miki 300, 250.
Bai yawwa. To amma kuma ke a gida, uwar gida, in dai kika cire ƙiuya, za ki iya haɗa abinki da kuɗi ƙalilan ba tare da kin samu wani damuwa ba, kuma kin ga kin samu sauƙin rayuwa, kuma an samu biyan buƙata.
Kuma an samu sauƙin rayuwa, a biyan buƙata.
Na'am.
To ga nan dai abinmu yana ta soyuwa da izinin Allah.
Yanzu in aka soya shi ya ɗan yi brown dai haka sama-sama.
Ya ɗan yi brown kaɗan.
Tunda in kun lura dai shi yanayin yadda aka yi kwaɓin shi ba wai wani abu ba ne mai ƙarfi sosai.
Ba wani abu mai,
Kuma filling ɗin cikin shi ma an riga an ɗan dafa shi, an ɗan mai suya sama-sama.
shi ma ba wani suya.
So
Kuma sannan kamar yadda na ce, wannan ƙwan guda ɗaya ko da gwangwani biyu za ki iya yi da wannan ƙwan guda ɗaya.
na'am. Eh, eh, yawwa to.
Za ki iya amfani da gwangwani fulawa gwangwani biyu, shi corn flour gwangwani ɗaya, sai ki samu ƙwai ƙwaya ɗaya.
Sai ki sa mai ƙwai ƙwara ɗaya. Na'am, na'am.
Duk zai baki the same thing.
Na'am.
Kuma a haka yanzu wannan za ki gani za a samu irin gurin 20 to 25 pieces. Haka nan ma za a ɗan sha da kunu, ɗan karin farko na shan ruwan nan, insha Allah kuma sha Allah.
Eh. Na'am.
Kuma an ɗan samu canji daga yanayin farko sabo da sabawa da aka saba na kunu da ƙosai ko sauran abubuwa.
Na'am. Kuma an samu sauƙin rayuwa.
Kuma an samu sauƙi.
Tsakani da Allah yanzu inda wake ne za mu siyo wake. Yanzu wake fa a yanda muke maganan nan ya kai 2,000.
To,
To kafin ki siyo wake ki surfa, a kai niƙa, a sa mai kayan miyan shi.
a surfa, a kai niƙa, a yi wannan, a yi wannan,
To wannan dai cikin ikon Allah za a samu sauƙi bi'iznillah.
da sauƙi. Kuma da yawa mu mutanen mu sukan ga wani abun kamar wani wasu 'yan gayu ne. Yanzu in alal misali ko mai gida zai ce da a ce ko ya ɗan ci a wani guri, sai uwar ta ce kai mu ina za mu iya. So idan kika lura wani abu ne mai sauƙi cikin izinin Allah ba tare da an wahala ba.
Na'am, na'am. To ga spring roll ɗinmu nan dai ya fara ya gasu.
To uwar gida ga shi nan kin gani?
Yawwa, ba mu son ya ƙone da yawa.
Masha Allah. Kar ya ƙone da yawa kuma kar ya ɗanye ɗanye.
Na'am. In kin lura ma fulawa wani zubin sai tana ƙara shan iska, ki ga tana ƙara, eh.
To yanzu in kin lura tana ƙara kauriya. To yanzu dai alhamdulillah mun gani abinmu ya yi ready.
Ga nan gwanin ban sha'awa. Wanda za ki ga mai gida duk yanda yake jin azumi ya zo ya ga wannan a cikin kwanon ki, kuma uwar gida za ki iya surprise package da wannan, ta yanda yake mai gida bai yi cefanen shi ba, kawai ya zo ya gani a kwanon shi.
Sosai. Na'am.
Kuna da buƙatar kayan kicin masu nagarta 'yan yayi, kayan yara na zuwa makaranta kamar su lunchbox da sauransu. To ku sha kuruminku domin H&M Enterprises sun kawo muku sabbin kayayyakin kicin, tukwane na 'yar gata, ga containers na aikin yau da kullum, ga kulolin zubawa mai gida da baƙi abincin burgewa. A ɓangaren yara kuwa, H&M Enterprises muna da kayan back to school da suka hada da jakunkunan makaranta, lunchbox, kayan da yara ke buƙata na zuwa makaranta da sauransu. Domin tuntuɓar H&M Enterprises muna nan a lamba 25 AG Road, Tukur-Tukur Layout, Gonan Ganye, Zaria. Za kuma ku iya samun mu a 08032433965. H&M Enterprises, siyan nagari mai da kuɗi.
To masu kallon mu da sauraron mu, har yau dai ga mu dai tare da Ummu Abdulrahman, shugaban H&M, wanda suke sayar da duk wani kayan kicin da kuma kayan masarufi na rayuwar gidajenmu. Kamar yadda ta alƙawarta mana a farkon shirin cewa za ta yi mana spring rolls ne Da kunun gyaɗa. To yanzu dai gashi ne mun zo. Malama, ko za ki iya gaya mana abubuwan da uwar gida take buƙata domin haɗa kunun gyaɗanta?
Na'am, to alhamdulillah. Kamar yadda muka yi bayani cewa za mu yi kunun gyaɗa na ɓangaren can wanda aka fi sanin shi wurin mutanen Yola da Maiduguri. Ba irin normal kunun gyaɗa ne da akan niƙo gyaɗan nan ya zama kamar na ƙullin ƙuli-ƙuli ba. Wannan shi ana buƙatan shinkafa ne, ɗanyen shinkafan tuwo, sai ana buƙatan gyaɗa. Mun fi son a yi amfani da gyaɗa wanda ake ce mata bagobira, ta fi maiƙo. Sannan kina buƙatan yogurt, sai kina buƙatan lemun tsami, sai kuma sugar ga iya buƙatunki ga yanayin baki, sai lemun tsami kamar yadda na ce. So insha Allahu a quantity kina buƙatan kamar shinkafan tuwonki gwangwani 2, sai ki amfani da gyaɗa gwangwani 1. Gyaɗan rabin shinkafan. So yanzu za ki jiƙa shinkafanki kamar ɗan minti 10 zuwa 15. Shi kuma gyaɗan shi ma za ki jiƙa shi, sai a ɓare mata ɓawo ta koma dukanta, an cire mata wannan brown ɗin, ta koma white. Sai a wanke su, sai a niƙa a blender. Ba ta da wani wahala, dukansu za ki niƙa su a blender. In kin niƙa a blender sai ki tace.
To.
So yanzu za mu tafi ga zuwa niƙan. Na'am, so saboda yanayin lokaci, ga ƙullunmu nan mun niƙa ta, mun tace, za ki gan shi fari sal kamar yogurt. So a hakan za ki, bayan kin riga kin tace abinki, sai ki ɗauka, sai ki zo wuta, sai ki zuba a cikin tukunya. Ga tukunyanmu, mun kunna gas ɗinmu, za mu fara dama.
Na ga an sa ruwa ɗan kaɗan, ruwan kenan za a sa ko?
Eh, ɗan kaɗan ne kawai saboda tukunyar ta ɗauki zafi.
Bai buƙatar ruwa.
Sai ki juye ƙullinki a ciki.
Ludayin can.
To shi wannan kunu yana buƙatan ki tsaya a kan shi. Baya buƙatan ki ce bari ki tafi ki bashi ya juya. Za ki tsaya ne ki ta aikin juyi.
Sai a ɗan sa mai wuta ɗan daidai.
Eh. Ki ta aikin juyi, kar ki bari ya yi guda. A haka za ki ta yi har ki samu, bari mu ɗan zuba ruwa kaɗan a cikin ɗin. Har ki samu ya tauso. Daga lokacin da ya tauso, shi kenan kununki ya zama ready da izinin Allah. So kun gani dai yanzu wannan cokali irin shi ne na buƙatan wannan tukunya.
Na'am, shi ma tukunyan non-stick ne ko?
Shi ma tukunyan non-stick ne.
Eh.
Yana da alfanu sosai wurin aikin kicin ga uwar gida. Ok, ga kunun ya zama ready da izinin Allah.
Ai nan ya cika tukunya.
Ya ciko tukunya. Gwangwani 2, sai gyaɗa
Gyaɗa gwangwani 1 a talauce.
Sauƙaƙe.
A sauƙaƙe.
Yanzu za mu so yanzu idan ya zama haka, akwai lemun tsaminki da kika yanka guda ɗaya domin ya bashi ƙanshi mai ma'ana, za ki zuba a ciki. Sannan sai yogurt ɗinki kamar shi ma irin 500 mils, yanayin dai yanda za ki iya affording, ba dole sai kin zuba da yawa na 500 ba, ko da yogurt ɗin 300 za ki iya zubawa, iya ƙarfinki, iya shagalinki. So yanzu kun ga yadda muka gani, ga kunu nan masha Allah. Sai shuganki.
Kika ce Kunun ɗan wane gari?
Mutanen Yola sun fi yin irin wannan kunu.
Mutanen Yola. Eh.
So kunu mai
To kin ga yanzu ga daɗi, ga lafiyan jikinka kuma.
Ga kuma ga sabuntawa, uwar gida ta yi
Kuma ga auki, ga auki, kuma an sabunta. Kin ga yanzu mai gida yana zuwa zai ce meye kuma wannan?
Yau yogurt ne zan sha haka?
Eh.
Allah ya sa albarka. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya.
To, masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta har wa yau kuna kallon mu ne da sauraron mu daga tashar Albani TV a cikin shirin na namu na Cibar Kallo. Kamar yadda dai kuka gani dai, Ummu Abdulrahman Ta gwaggwada mana yadda ake haɗa kayan buɗe baki, wanda take ƙara nanatawa cewa shi fa mai gida yana buƙatar tajdid a koda yaushe, yana ga a ɗan sabanta mai abubuwa. Uwar gida, yanzu mai gida ya baki ce kuɗin cefanenki, sai kuma daga baya kuma sai ya zo ya ga wani abu haka, gayi nan gayi nan. To gayi nan dai Umma Abdulrahman ta haɗa mana spring rolls da kuma kunun gyaɗa. Wanda idan kun lura za ku ga ababe ne da aka yi amfani da su a taƙaice, waɗanda ba su ci kuɗi da yawa ba, kuma za su ba da ma'ana. Sannan kuma aka ce duk wanda kike son ki mallaki zuciyan shi, to ki riƙe cikin shi. To yanzu uwar gida ta riga ta samu mallakan zuciyar mai gida tunda har ta iya kulawa da cikin shi. A gurguje dai Ummu Abdulrahman, muna son ki ɗan ƙara mana haske, duk da dai mun ga komai ya haska a wurin nan saboda yanayin girkin dai. To sai dai mu fatan mu sha ruwa lafiya tukuna.
To masha Allah, Ummu Hafsa, Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Allah ya amsa mana ibadunmu.
Amin amin.
So kamar dai abin da zan ƙara shine Ummu Hafsa ta yi bayani, wannan abubuwa ne duka babu wani abu na illan ga lafiya. Don kullum shi mai azumi ana so yana kula da meye zai amfane shi, meye kuma zai taimaka mishi. Wannan abu kun gani, akwai yogurt, akwai madara, akwai shinkafa, akwai kuma kayan maiƙo na vegetable. So at least mun dan haɗa mixed diet, bature yake cewa. An dan haɗa mixed diet, akwai protein, akwai komai a ciki, vegetable duka. Sannan kuma uwar gida kar ta manta, a koda yaushe lokacin da take girki ta zama yadda za ta presenting ɗin shi matters.
Shi ma.
Presentation, ta ɗan haɗo abu a ɗan kwano mai ɗan kyau, a ɗan kwano mai ɗan kyau, ya zama kuma a ɗan kofi haka nan. To dukkan wa'innan abubuwa za ku rinka samun su ne a kamfaninmu na H&M cikin farashi mai sauƙi ga wanda yake buƙata, domin a rinka inganta rayuwar aure. Allah Ubangiji ya zauna da mu lafiya da mazajenmu.
Na'am, ma lallai kan tabbas ga nan wasu kwano ne zaki ga mai gida to sai ya ga to wannan abun Kuma wato cibar kallo, wannan lallai wannan kwanukan sun nuna sun ɗauki sunan shirin wanda yake cibar kallo.
Cibar kallo.
To masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta kuna kallon mu ne da kuma sauraron mu daga tashar Albani TV a cikin shirin nan namu na Cibar Kallo. A madadin malaman da suke tsaye a bayan fage ka'in da na'in domin shirin nan ya kammala, sai Ummu Abdulrahman, shugaban H&M Enterprises, wadda ta ɗauki nauyin kawo mana abubuwan da aka samu a nan. Kamar yadda kuka gani, duk a kayan kicin da aka yi amfani da su duk tana da su a kamfaninta, wanda za ku iya samu a sauƙaƙe insha Allahu. Sai ni mai gabatarwa Muhibbat Hamza Shitu Ummu Hafsa nike fatan a sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.